Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci, kashi na 29. Bayan fitar ta, Sadiya ta zube akan kujera tana sauke ajiyar zuciya. Sai a yanzu ta shaƙi iskar ‘'yanci. Anta Hafsatu da jikinta ya gama la'asar da mutanen gidan. Duk da haka yadda Sadiyan ta yi wani zuru-zuru ya sa ta darawa. Sadiya, menene haka? Faɗuwar gaba fa ba naki ba ne. Aiki ne ja a gabanki. Ki daure ki yaki ce wannan tsoron da ke kan fuskarki. Sai kin zama jarumar gaske, ina faɗa miki. Sadiya ta gyaɗa kai. Wuri a ɗakin ma wani fafa keke ne, ba kamar nata da ta saba rayuwa a ciki ba. Can ƙarshe kake ganin gadon. Wanka ta fara bisa umarnin Anta Hafsatu. Dan gaskiya da a ce ta ita ce, to kwanciya za ta ta huta ko za ta nutsu, gabanta su bar rawar da suke yi. Tana fitowa ta tarar antin ta ta fito mata da wata sabuwar atamfar ta glitter, irin manyan 'yan 30,000 da ɗoriyan nan, wanda malam aljihunsa ya ɗauka ya bayar aka siya mata don fitar biki. Sai dai kuskuren da telan ya sa bata sanya su ba sai yanzu. Su Safiya sun taho fa, Husna kuma wai Hajara ta ce ta bari gobe su taho ta jirgi. Ambatan Hajara da antin ta yi, sai da Sadiya ta ji ƙirjinta ya ɗan faɗi. Ta tana magana da Zara ta faɗa mata da sunan ƙawayen Hajara ke faɗi. A fili kuma ta yi musu fatan isowa lafiya, daga nan ta hau shiri. Ita ma Anta Hafsan wankan ta faɗa ta yi. Cakarewa ta yi cikin nata voile ɗin mai tsada, don kaf kayanta bata ɗauko wanda take da tabbacin za a raina a jinsu ba. Hakan ya sa da kanta ta yi wa Sadiya zaɓin kayayyakin da ya kamata ta ɗauko. Kin ga abin da na kula? Wannan ita ce uwar gidan mai martaba, daga yanayin kirarin da ake mata da ma sunan da ake kiranta da shi, wato mai babban ɗaki. Kuma kamar dai ba ta da matsala. Sadiya, dole sai kin natsu kin karanci ɗabi'ar kowa a gidan nan kafin ki saki jikinki da su. Wasu za su raɓe ki ne ba don Allah ba, wasu kuwa zuciya ɗaya za su so yin mu'amala da ke. Ke dai ki girmama duk wanda ya girme ki, musamman idan ya riƙe girmansa. Dama ban san ki da rashin kunya ba. Insha Allahu kika riƙe addu'a, komai zai zo miki da sauƙi. Dan Allah Sadiya, ki rufe ido ki ba masu jiran kiris a auren nan kunya. Ki wanke zuciyarki ki rungumi zaɓin da Allah ya miki. Baiwa ce ba kaɗan ba a daidai sadda wani bai aure ki ba, Allah ya kawo miki madadi wanda ya fi wancan ma komai na rayuwa. Gina sanki a zuciyarsa ba abu ne mai wahala ba a gurin ki ya mace. Ke dai ki zama mai biyayya da kyautata a tsakaninku. Wata rana za ki ɗaga hannu ki gode wa Allah da ni'imar da ya miki na auren Maina. Ina jin wannan a jikina. Anta Hafsatu ta ƙara shi tana mai murmushi. Ita ma Sadiyan ta ɗan murmusa. Ba ta san irin adadin ƙaunarta ga antinta ba, mace mai santa da innata. Ta kan mance ma uba ɗaya suka haɗa. Ji take kamar ciki guda suka fito da ita. Na gode anti, Allah ya bar mu tare. Ta amsa da amin, daga haka suka fito falon. Kamar kuwa jiran fitowarsu ake, sai ga sallama bayan an kwankwasa ƙofar. Amsa suka yi, Inda ce tare da wasu bayi ɗauke da manyan filas na abinci. Haka aka dinga jera musu bayan sun kwashi gaisuwa. Hatta da lemuka da ruwa sai da aka ajiye. Bayan fitarsu ne kuma suka ci kaɗan a ciki wanda za su iya ci, don wani ma ko taɓa ba su ba. Ba jima kuwa sai ga Hindu da ɗaya a cikinsu riƙe da wani ƙaton bol da aka yayyanka kayan marmari. Ganin sun kammala ya sa ta ba da umarnin aka fara kwashe kayan. Sai da aka kammala ita ma ta masa sallama ta fita, Anta Hafsatu na ƙara furta godiya. Can kuma suna nan aka ƙara sallama. Wannan karan ba muryar Hindu ba ce. Suka amsa. Wata mace ce da za ta girma Anta Hafsatu tare da wata baiwa. Wace kala kayan da ke jikinta ne irin na bayan da suka zo ɗazu ya sa suka fahimci ɗaya ce daga cikinsu. Ita kuma riƙe take da ‘yar jaka. Matar doguwa ce mai jiki kaɗan. Ta ci ado kamar mai zuwa gidan biki. Fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ƙaraso ta zauna tana kallon Sadiya. Gana haka Sadiya ta yi gaggawa sakowa tana ƙoƙarin risina ta gaishe ta, duk da bata santa ba, amma suna tsantsar kamanni da Maina. Da sauri ta riƙo ta ta miƙar da ita game da zaunar da ita a gefenta a lokacin da take amsa gaisuwar Anta Hafsatu, tana ƙara da tambaya ya gajiyar hanya. Alhamdulillah, gajiya ta bi lafiya. Masha Allah, sunana Saudatu, ɗaya daga cikin yayyin Maina. Dama ko bata faɗa ba sun ɗauki haske. Kamannin sak, kawai dan dai ita ɗin tana da ɗan duhun fata ne. Daga haka Gimbiya ta waiga ta dubi baiwar da ke durƙushe kanta a ƙasa, ta ce Fauziya. Sunanta kawai ta kira, yarinya ta fahimta. Don haka a ladabce cike da ladabi ta matso, ta buɗe jaka, ta fiddo gidan wata sarƙa ta ajiye, ta ƙara fiddo wata alkyabba fara ƙal mai adon zare kala golden ita ma. Gidan sarƙa ta fara miƙa a Gimbiya Saudatu, ita kuwa ta taimaka Sadiya ta cire fashin ɗinta mai tsada, sannan ta taimaka mata ta sa wani arnan gwal mai ɗaukar idanu. Anta Hafsatu sai ta rasa me za ta ce.
A ƙasa ranta wani irin farin ciki da hamdala kawai take ga Allah na wannan sauyin da Sadiya ta samu. Daga zuwansu ko awa ɗaya ba su kai ga cika a garin ba, har rayuwar Sadiya ta fara sauyawa. Gimbiya Saudatu kuwa ta ƙara kallon Sadiya, wacce har a ƙasa ranta ta ji daɗi da ta ganta a haka. Tabbas idan an cire nasabar da mahaifiyarsu ke ta faɗa, wai ba a dubi jinin sarauta an aura a ɗan nata ba, sai bare, to kuwa bata ga makusa a tattare da ita ba. Ita kam ta yi mata, kuma tana fatan halayyarta ma ta kasance irin fuskarta, wato mai kyau. Sosai ta ga sarƙar ta karɓe ta, sannan ta miƙe tsaye riƙe da hannun Sadiyar. Da sauri Fauziya ta ɗauki alkyabban nan da ke wani irin ƙamshi mai daɗi ta miƙa mata. Nan ma mayafin da Sadiya ta lallaɓa ta cire, ta ajiye, sannan ta sa mata alkyabba. Allahu akbar, masha Allahu la quwwata illa billah. Faɗa ta Hafsata a zuciya har da wasu ƙwalla da ta ji sun cicciko mata idanu, ganin wani irin kwarjini da haiba a fuskar Sadiya, wacce ita kanta jikinta ya yi sanyi, ga kuma nauyin da bakinta ya ta ma rasa me za ta ce. Kin yi kyau sosai ƙanwata. Allah ya sa kin shigo gidan nan a sa'a. Ki saki jikinki, a hankali za ki san mu, dan ba laifi muna da yawa. Komai a sannu za ki fahimta, kin ji ko? Ta gyaɗa kai a ɗan kunyace. Anta Hafsatu ta amsa addu'ar da amin. Kuna iya biyo ni muje, mai babban ɗaki tana jira. Saka amsa da to, suna masu bin bayanta. Ita kuwa Sadiya duk ta ji ta takura. Daga zuwa an ƙaƙaba mata alkyabba, Allah dai ya sa ba haka za ta dinga yawo a gidan ba. Ƙila ma iyakar na yau ne. Haka ta dinga saƙe-saƙenta. Can wani ɓangare na zuciyarta na tunanin ko ina angon nata ya shige, amma kuma tana ta ƙoƙarin basarwa, dan a ganin ta mai ma zai dame ta da tunaninsa. Hajiya Saratu ta amsa gaisuwar Sadiya, ita ma ta yaba yadda ta yi kyau. Nan kuma ta umarci Gimbiya Saudatu da ta yi musu jagora zuwa sassan Fulani Kausar da ma sauran matan Sarki Abdullah Tafida don ta gaishe su. Falon na Hajiya Saratu a cike yake da mata, haka aka dinga bin Sadiya da kallo, ga kuma matar ɗazu a gefe na ci gaba da zuba mata kirari. Ita dai tana rungume jikin Gimbiya Saudatu, jefa kafafunta kawai take. Haka har suka isa wani ɓangare, jama'a na biye da su a baya. Shi ma falon yana da girma kamar na Hajiya Saratu, ga kuma ɗakuna a can ciki. Iya tsari ya tsaru, dan ba ma za ka iya tantance wanda ya fi kayan alata da na Fulani Kausar da na Hajiya Saratu ba. Tana hakimci akan kujera, ta yi wani irin zama na ƙasaita. A gefenta zaune can ɓari na daban wasu ‘'yan mata ne su biyu, sai kuwa wata babban mace, ita ma tana bin sa da kallo. Anta Hafsatu ta kalli Fulani Kausar da kyau, ko kaɗan bata ga kamar ta da Maina ba. Ta dai gane ita ce mahaifiyarsa a kirarin mai zuba kirari da ke ta yi babu ko gajiyawa. Fuskarta kawai ta fallasa asirin zuciyarta don babu ko ɗigon walwala a kan fuskar. Gimbiya Saudatu bata ji daɗin yanayin da ke kan fuskar umman tasu ba. Ai ko don masu ɗaukar bidiyo ta daure ta yi murmushi, ko da kuwa bai kai zuci ba, amma ta kasa. A wulaƙance ta amsa gaisuwar Sadiya tana wani cin magani. Da kyar ta iya faɗin Allah ya yi albarka. Mutane aka hau amsa da amin. Haka aka zagaya da Sadiya har sauran ɗakuna biyu na matan mai martaba. Daga nan kuma bisa jagorancin jakadiya aka kai ta wajen mai martaba. Babu wanda ya shiga, hatta da Gimbiya Saudatu duka tsayawa suka yi. Ita ɗin yake son yin magana da ita, sai ko Maina da ke zaune tun ma kafin ta shigo. A ladabce Sadiya ta miƙa gaisuwa ya amsa mata. Alhamdulillah, muna miki murna da shigowa wannan masarauta mai albarka. Ba ma yi miki kallon surka, ke ‘ya ce a wurinmu. Za kuma mu riƙe amanaki. Dukan wani abu da kike buƙata, ki sanar da mu. Za mu yi ƙoƙarin ganin an yi miki matuƙar bai saɓa addini da al'adarmu ba. Mai martaba ya shiga masa nasiha da kuma yin alkawari ga Sadiya zai ɗauki mataki mai tsauri akan ɗansa, muddin ya kama shi da zalunta ta koyaya ne. Haka ne ya jaddada Maina ya ji tsoron Allah, ya kuma kiyaye yin abin da zai ɓata ransu. A ƙarshe ya sanya musu albarka ya kuma yi musu addu'a. Nan ta miƙe fuskarta da hawaye ta fito ta bashi da Maina. Ji take kamar ba ita ba, wai ita ce da wannan matsayin da muƙami. Ita ake ta girmamawa. Ta shiga roƙon Allah a rai kada hakan ya haifar mata da girman kai, ya sa ta zama mai tausayin na ƙasa da ita kamar yadda take tun farko. Za ki zauna a nan ne har zuwa nan da kwanaki 3 da za a kammala gyaran sashenki a kuma yi bikin miƙa ki zuwa can. Ta tuno kalaman Hajiya Saratu sanda take ninki alkyabbar. Ita kuwa Anta Hafsatu na faman kallon sarƙar da take mayarwa cikin gidanta. Anti, Sadiya ta furta, ta ɗago ta kalle ta tana murmushi. Na'am Gimbiyar Maina. Sadiya ta nana ta suna a ƙasa rai. Wai Gimbiyar Maina. Sai ta girgiza kai tana zama a gefen gado. Anti, zan iya rayuwa a gidan nan?
Ya dariya Anta Hafsatin tai. Za ki iya, babu abin da zai cinye ki. Kar fa ki manta kina da Allah. To akwai wani abin da ya gagare shi ne? A'a, amma biki kula kamar wadda aka ce mahaifiyarsa ba ce. Nufi na kallon da na ga ta yi min. Ban sani ba ko dan a fakaice na kalle ta ne? Ko ban gani da kyau ba ne? Ajiyar zuciya ta Hafsatin ta yi. Wannan kar ya dame ki. Ki kyautata mata zato. Ba za ki samu matsala da ita ba. Yanzu duk ba mu isa mu yanke wa kowa hukunci ba, sai zama ya yi zama. Ki fidda komai a ranki. Sadiya ta ɗan murmushi, sannan ta jinjina kai ba tare da ta ce komai ba. Amma tabbas jikinta na bata cewar bata samu karɓuwa a wurin surukarta ba, yadda ta samu a wajen sauran matan mai martaba, musamman Hajiya Saratu da suke ɗakinta. Su Safiya ba su ne suka iso ba sai dab da sallar magariba. Su ma nan suka sauka, amma ɗakinsu daban, shi ma babba. Su kansu sun jinjina irin tarbar arzikin da aka yi musu. Zara kamar ta shiɗe don farin cikin wannan daula da Allah ya jeho ƙawarta ciki. Ranar dai kusan raba dare suka yi ana hira, yayin da tuni Zara ta shiga aiji tana kallon bidiyon da tuni ya yaɗu na Sadiya a cikin alkyabba. Wannan ba ƙaramin ɓata mata rai ba, kamar jira ake yi har an ɗora ta, kuma har da fuskarta a waje. To amma ya za ta yi tunda bata ma san ko aikin waye ba, kuma ko da ta sani ina ta ga ƙarfin cewa wani abin. Misalin ƙarfe 9 da 'yan mintuna na washe garin Litinin, Hajara da Husna suka iso. Anta Hafsatu wadda suka yi waya da Kamis ta sanar masa da zuwan nasu, da ne ya aika mota can aka yi jiransu. Suna kuwa zuwa aka shaida wa direban, ta hanyar waya ya gane su ya ɗauko su. Tun daga motar Hajara ta san an zo wajen, Sadiya ta samu duniya yadda ya kamata. Husna kuwa bakinta ya ƙi rufuwa, tana rungume da Sadiq da ke bacci tana ta bin hanya da kallo, kamar ta yi fiffike ta ganta a cikin masarauta a gefen 'yar uwarta. A fakaice Hajar ta watsa mata harara game da jan tsaki a zuciya. Banza mara zuciya, maimakon ta bakin cikin ba ita ce a wannan matsayin ba, sai faman rawar jiki take yi. Ta ayyana a ranta. Babban dalilinta na zuwa bai wuce abu biyu ba. Ta wanke kanta a wurin dangi daga zargin tana yi wa Sadiya hasada da aka fara mata magana saboda lura da yanayin ficewarta a gidan ba a hayyacinta ba ranar da aka ɗaura auren. Sai ko gane wa kanta mahallin Sadiya. Har yanzu ganin komai take kamar a mafarki. Za kuma ta so ta gane wa idanunta. Ta san ina na can tana farin cikin ta aure da duka yaranta da ƙuruciyarsu. Ta kuma sani Sadiya ta taki sa'a da Husna bata ko kama kafarta ba. Wannan bakin ciki da shi za ta mutu. Sai dai ta yi rantsuwar gallazawa inna. Ta ci alwashin sai ta zama abar tausayi. Gwara su biyun duka ta yi maganin su ta haɗa musu zafi ta ko'ina. Zai fi kyau da ta zo gumban da kanta don gane ta inda za ta fara ƙulla zaren makircinta. Wani irin gumi ne ya shiga tsatsafowa Hajara tun daga irin yadda baya suka shiga zubewa a sassan Hajiya Saratu suna gaishe su. Ga uwa uba dole da aka narka fala. A yi musu jagora zuwa gurin Gimbiya Sadiya. Wannan lakabi na girma da aka jingina sunan Sadiya da shi ya ƙara tayar da hankalinta. Dama ta san arina wai an saci zanin mahaukaciya. To amma ai ta gama ayyana dukkanin hakan a rai. Bai kyauta a ce ya mata zafi kamar haka ba. Abu ne da ta kwana da sanin jin fiye da shi ma idan sun zo. Haka ta daure da yaƙi akan fuskarta suka bi bayan baiwa dan dama akwatin kayansu ya riga su yin gaba. Sa'an ta Hafsatu duka suna falon, Sadiya na zaune cikin wani leshi ɗan ubansa kalar purple. An bi patterns ɗinsa da adon stones har ƙasa daga gaba. Ta yi ɗaurin ta tsaf, haka ma fuskarta ta sha kwalliya da Zara ta tursasa ta yi mata. A cewa ta ko dan masu shige da fice suna zuwa ganinta, su ganta tsaf. Bai wannan ta zube ta fara yi wa Sadiya gaisuwar ban girma. Sadiya ta amsa hankalinta na ga Husna suna yi wa juna murmushi. Hajara ko kafafunta da kyar suka karasa da ita gurin kujera, ta zauna tana yaƙen dole. Nan kuma hira ta ƙara barkewa har sanda aka kawo su Husna da Hajara abin kari. Nan ma kayayyakin abinci ne iri-iri. Da kyar Hajara ta iya cusawa a cikinta. Ƙarshe ma ta ce amai take ji, tana buƙatar kuma ta huta. Zahra ce ta yi mata rakiya ɗakin da babu wanda ya sauka a ciki, wanda ana aka ajiye kayanta ita da Husna. Tana shiga ta rufe ƙofa, ta zauna a gefen gado ta shiga fidda hawayen baƙin ciki. Wannan gidan bai dace da Sadiya ba. Na rantse ko zan yi yawo tsirara sai na fusge Sadiya a cikin gidan nan don uwarta. Ta furta a fili tana share fuska. Ta rasa me yasa take shakkar boka ta yadda ta kasa fushi da shi. Wuyarta ya ɗauki waya ya kira ta akan ta zo. Na hankalinta ke tashi ta rasa nutsuwa. Jiki na rawa take amsa mishi za ta zo ɗin. Idan ta zauna kamar irin na yanzu, sai ta dinga mamakin abin. Amma kuma a ƙarshe dole take watsarwa tunda ta rasa mafita. Wuyarta dai ya kira. Ga kuma alƙawarin da ya ƙare mata Da ta tsinci kanta da amsa mishi da to, wai zai yi iyakar yinsa ya raba Sadiya da gidan. Ita kan dama inda ya faɗi a nan ta bashi, ta sani ba zai iya ba, abu ne da ba zai faru ba sai dai ya faɗi a baka. Maina bai samu sukunin zama tare da mahaifiyarsa ba sai safiyar ranar, dalilin umarnin da mai martaba ya bayar na ya tsaya ya tabbatar da kamaluwar komai na ɓangarensa, saboda Sadiya ta shiga ɗakinta. Ba don yana so ba, sai don bin umarnin da ya zame masa dole, bai kuma isa ya kauce masa ba ko da giyar wake ya sha. Ibrahim, Fulani Kausar ta kira sunansa a kausashe kuma kai tsaye, madadin kakan da take kiransa da shi. Hakan ya sa Maina ya ɗago idanunsa a hankali ya dube ta kafin ya mayar. Na'am, ban amince da auren nan ba. Ya rasa me zai ce, bai kuma sauya daga yanayinsa na farko ba. Ya sani duk abin da kowa zai ce, to fa sai dai gare shi ɗin, amma babu wani a cikinsa da zai je ga mai martaba. Wannan a rubuce yake. Ni Kausar da mahaifina ya kasance ɗan sarki, jika na sarki, sarauta mai girma irin ta Daura. Na auri jinin sarauta. Babu wani a gidanmu da ke auren makaskanciya da makaskanci. Don me zan zuba idanu kai zaman aure da talaka? Ita iyayenta ba wasu ba. Me yasa mai martaba zai min haka? Saboda ya ƙara nuna fifikon yaran Saratu akan nawa ko? Maina ya lamshe idanu yana furzar da huci kaɗan. Buɗe siye, ransa gaba ɗaya babu daɗi da maganganun Fulanin. Shirinka na nufin kai kana son ta ko? Ka yarda za ka yi zaman aure da ita. Hakan na nufin, hakan baya nufin duk abin da kike tunani, Ummi. Sai dai shirin na nufin bani da zaɓin da ya wuce bin umarnin mahaifina. Ran Fulani Kausar da ƙara ɓaci, ta kuwa ɗaure fuska ta mau tana hararar shi. Ita ta haife shi kuma ta fi kowa sanin halinsa. Mutum ne da bata taɓa ganin ya wulaƙanta wani ko wata ba. Yana da halayya irin ta mahaifinsa. Ko bai son abu, ba zai nuna ba. Haka nan san ma ba kasafai ake gane yana yinsa ba. Yana da wuya fahimta wasu lokutan. Ta sani ko giyar wake ta sha, auren nan ba zai mutu ba. Don al'ada gidan ce, ba sa sakin aure, sai da dalili masu ƙarfin gaske. Sai ko ƙadara da babu yadda aka iya yi da ita. Yaranta 10 cif, duk guda taran mata ne. Maina ne kaɗai Allah ya bata namiji. Yayyinsa biyar duk suna gidajen aurensu, sai ko ƙannensa uku, su ma an yi aurensu. Autarta Ummul Khairu ce kaɗai a gabanta. Sai ko Najima da Hidaya, yaran ‘yan uwanta da suke jini ɗaya da take riƙonsu. Burin duniya ta ɗora a kan Maina ɗa ɗaya tamkar da dubu a gare ta, saboda Allah ya bashi farin jinin jama'a. Ana ji da shi matuƙa a gidan. Duk da ba shi da hira da sakin fuska sosai, amma kuma maza da mata suna ƙaunarsa. Tana kuma ji a jikinta ko bai yi sarauta yanzu ba, wata rana zai yi ɗin. Gudun sarauta yake, ita kuwa ta sha alwashin sai ya riƙe. Ina iya tafiya? Mai martaba ya, saboda ban isa da kai ba ko? Shi ne kaɗai ya isa da kai. Muna magana kana kawo min uzuri. Lallasan leɓen saye, Allah ya huci zuciyarki. Ta yi kwafa tana murza yatsanta da suka sha adon gwal. Maina ya shiru. Shi fa bai ga abin tayar da hankali ba, don wai ya auri Sadiya. Umarni ne, kuma ya ji ya gani zai bi, zai kuma kula da ita, wato sauke duk wani haƙi da ya san zai iya. Shi hakan ma da ya yi tunani, kamar wata katanga ta zame mashi daga harin 'yan matan zuri'a da na waje da suke kawo mashi. Goben za ta tare? Tambayar Fulani ta ƙara katse shi. Haka ne, ya ba ta amsa. Kana iya tafiya. Maina ya godiya ya miƙe. Har zai fita sai kuma ta ce kakana. Ya juyo ya dawo yana ɗan yamutsa fuska. Ga dukkan alamu baya son magana. Kana son ta? Ta tambaya tana dubansa. Bai san sanda ya yi murmushin da ya ƙara bayyana da tsantsar kyawunsa ba. Wani bin idan Fulani na ririta shi kamar ƙwai, ji da shi take sosai. Wasu lokutan kuma idan ta birkice mamaki yake yi. Wannan ya bani tabbacin kana so. To dama tun tana tare da ɗan uwan naka kake son ta, Ibrahim. Please Ummi, ki min izinin tafiya. Ta ƙara hararsa, shi ko ya ɗan ƙara murmusawa. Je ka, ya kuwa fice, ta bi shi da kallo ta sauke ajiyar zuciya. Tunanin mafita take. To idan kuma dukkanin wannan abin da take yi shi yana son ta fa. Ibrahim ba zai taɓa son yarinyar nan ba, ni na san waye ɗana. Ta ba kanta amsa a zuciya. Kai jama'a, a komai dai na rayuwa sai ɗan adam ya samu ƙalubale. In banda haka me ya laifin Sadiya? Ita ma fa haka ta ga auren nan kamar yadda ɗanki ya gani. To, ta wani ɓangaren kuma kina da gaskiya.
Ki sassauta, kada ɗanki ya mugun kamuwa da santa kuma ki zo kina jin kunya. Masu saurare, ga fa tafiyan Maina da Sadiya ta fara. Ko ya za ta kasance? Ku dai ci gaba da bibiya ta domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.